Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Dr. Najib Bello. Ina ganin ya kamata a fito abin a dinga faɗa mutane gaskiyar zance. Babu wani abu mai suna basir. Ciwon basir da Bahaushe yake ihu basir basir, babu ciwon basir. Na dai san akwai rashin iya cin abinci, akwai rashin shan ruwa, in baka iya shan ruwa wadatacce ba, akwai kuma rashin iya ba haya. In ka samu wannan matsalar guda uku, to shine sai ka ta ihu ka ce basir basir basir, amma menene basir? Rashin iya wannan abun guda uku sai ya haddasa maka abin da muke cewa zafin ciki, zafin ƙirji, tashin zuciya, murɗawar ciki, kumburin ciki, dubura ka ta dinga zogi, dubura ta zalzalo. Me yasa aka ce mutum bai iya cin abinci ba? Rashin iya cin abinci, ya ake so a ci abinci? A rana cikin awa 24 ana so haka kayan ganye ciko hannunka guda biyu. Tuwo, shinkafa, taliya, makaroni haka hannunka guda ɗaya. Ɗan yatsanka wannan babba, kifi, ƙwai, nama, shine irin protein ɗin da ake so ka ci a cikin awa 24. Idan ka juya wannan formula ya koma nama ne haka, kayan ganye haka, ko kwata-kwata baka cin kayan ganye, to shine waɗannan abubuwan da na lissafta guda shida zai same ka. Idan ciki ya samu tsami da yaji da maiƙo ya masa yawa, to shine sai mutum ya haddasa ma kanshi rauni da zogi a cikin hanji da dubura da tumbinsa, sai a ce yana jin zafi, zogi. A ƙarshe kaɗan kaɗan kaɗan, saboda yawan acid ɗin da ya sha, sai ya haddasa masa ciwon ulcer, sai hanji ya kukumbura. Wannan kumburin da hanji yake, sai mutum ya je ban ɗaki ya kasa ba haya. To baka shan ruwa wadatacce, baka exercise wadatacce, saboda wannan zunuban da kake yi guda biyar: rashin shan wadataccen ruwa, rashin shan exercise, rashin cin kayan ganye wadatacce, yawan shan kayan zaƙi. Sai na biyar, babban zunubin shine sai ka je ban ɗaki kuma ka kama nishi, kana nishi, kana nishi. To wannan nishin da kake yi a ƙarshe sai ya tunkuɗo maka duburarka, sai kuma ka fito waje saboda rashin kirki sai ka ce basir ya maka tsiro. Kai ne ka tunkuɗo hanjinka saboda baka iya cin abinci ba, baka iya shan ruwa ba, sannan kuma baka iya ba haya ba. Ba haya ba a tunkuɗo dubura, ba kai ba ne zaka tunkuɗo duburarka. Idan kai nishi a duburarka, to zaka tunkuɗo duburarka. A ƙarshe in ka zo mu ba mu da zaɓi sai da a kama ka a maka operation, a kama duburar da ka tunkuɗo a yanke. Banda ka asasa ƙwayan cuta a cikin cikinka da yawan shan wancan kayan zaƙin. To idan mutum ya reversing ɗin wannan, ya iya shan ruwa, ya iya cin abinci, ya iya ba haya, babu yanda za a yi ka samu wani abu mai suna basir a cikin jikinsa. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Na gode.